An karbo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kuntu, na kasance, ashrabu wa ana ha'idu, na kasance zan ɗauki ruwa cikin abin sha ko kwarya ko wani abin da mazubi, sai na sha, sai na ajiye. Sai manzo Allah ya ɗauki abin inda na sa bakina, na kafa bakina na sha, sai saka kai kafa bakin shi a wajen ya sha. Wannan duk a ce Aisha ba ta da daraja? Hanya akwai hankali ma a cikin wannan magana. Kuntu ashrabu wa ana ha'idu fa unawiluhu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, in na sha na gama sai in mika masa. A'a, shi da ya kamata ya sha farko, ragowar ta kenan ko? Eh, da shi ya kamata ya fara sha. Amma in kana son ka daɗaɗa ma matarka, ka san yadda za ka yi. Ba sani ba? Eh, sai yasa duk matan suna ta koke abin da suke duk wannan mutane yanzu, maza yanzu, sunnan da suke koya wajen manzo Allah sunnan aure kawai da saduwa. Sauran sunnonin ba kwa yi, da kuna yi ba za a ta jayayya ba fa. Sunnar da kake buƙata ita kadai kake yi, amma sunnar da kake ganin baka tana da wahala, sai ba za ka kawo wannan ba. Ba eh? Ka ɗauki ruwa ko lemu za ka sha ko fura, ka ce sha ki rage mun. Ana me? Fa'unawiluhu nabi sallallahu alaihi wasallama. An gama? Kuntu ashrabu wa ana ha'idun fa'unawiluhu nabi sallallahu alaihi wasallama fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya. Inda na kafa bakina na sha, nan yake kafawa ya sha, mana baya kyankyamina. Wa ata'arraku, at-ta'arruk shine ka ɗauko kashi da nama ka karta haka ka yanka ka ci da baki. Ta ce ina haila na ɗauko kashi da nama na karta na yanka na aci na ajiye, manzo Allah ya ɗauko inda na yanka na ci na rage ɗin nan ya saka bakinsa, shi ma ya yanka wannan ya ci. Wa ta'arraku fa yatanawaluhu fa yada'u fahu fi mawdi'i fiyya. Ruwa ma'ana fura ma sai ta shaki ajiye min rabi, shaki rage min naman ma ciki rage min. Ba kai sunna ba? Wannan sunnan ba a yin su a gida. In ya zo a me? Me?
Yadda.
Sun fahimce ku dai yanzu sunna da kuke fada, sunna da kuke so ita ce sunna, amma sunna da take ku ba ku so, ba ku kawo maganar ta ma. A'a, da abinci kenan za ta ci ta rage manzon Allah fa, ta sha ruwa ta rage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya sha. A'a, ba za ki bar manzon Allah ma ya sha ki samu albarkan bakin shi ba, shi ne zai sha ya samu albarkan bakin ki. Mu'amala irin wannan dan Allah ina aka taɓa samun shi? Sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, kana son ka tabbaka sunna, kai sana'a ko kai kasuwanci ko ka samu wani kuɗi, ka ce manzo Allah ce a kyautata miki, ma ga 100,000 je ki kashe bukatun gaban ki. Gobe za ka zo ka ce ga sunna, ta guji sunna? Eh, gobe za ka zo ka ce sunna, ta ce a'a, sai ta ce sunna. Ka ce sunna, sai ta ce sunna. Ba haka ba ne ba. Kowa da ƙarfin shi, kowa da iya ƙarfin shi. Ke ga dubu mai tan na ci riba ko na samu wani abin da ga dubu mai tan je kashe bukatun gaban ki. An ta kama yi ma addu'a, ai kamar za ta buɗe aljanna ne ta saka. Ba haka ba ne ba? A'a. Ba mun da muka kai wajen arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd ne muka ce?
Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Kun manta da abin da muka faɗa waje? Eh, an manta. Ba yadda za a yi. Ana sane? Ina mana arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. In za ka yi mu'amala da matarka yanzu, kurakuranta in kai ka tsawata wani abin sai ka kau da kai, sai ka kau da kai. Ba haka ba ne ba. Man an ba aka haza? Qala nabba'ani al-alim al-khabir. Man an ba abu ne ya faru fa, manzo Allah bai ce wa ya faɗa maka wannan? Qala nabba'ani al-alim al-khabir. In kai ne, kin isa ki tambaye ni dan me zaki tambaye ni? Man an ba aka haza? Qala nabba'ani al-alim al-khabir. Haka ake da'awa fa, haka ake wa'azi, haka ake tallata sunna fa. Tallata sunna fa ba fauda ba ne, ba hayaniya bace, ba rashin, sai da ladabi. In ba haka mace ta tambaye man an ba aka haza, abin da ya faɗa din ba haka ba ne, haka ne, to wa ya faɗa ma? Sai ce nabba'ani al-alim al-khabir. Dan Allah, an taba samun jawabi mai nabba'ani al-alim al-khabir, wanda yake shine al-alim al-khabir, Allah shi ya bani labari. Sai kuma me? Amma duk da shi babu damuwa, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Dan adam ce fa kake mu'amala da ita fa.